Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Shugaba TV.
Wa musulmi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya sake tara mu wannan guri mai tarin albarka, da kuma Allah ya ba mu dama muka zo muka soke farali. Kuma a wannan lokaci da muka samu mu tunatar da juna mu abin da ya shafi addininmu na musulunci. Mai shau ma rabbul alamina ala shi rabbu samawati wal ard wa ma bainahuma in kuntum muqinun. Wace ai ubangijin da halicci sammai da ƙasai gaba ɗaya shine ainihin rabbul alamin. In ka sakankance ka san me kake yi gaba ɗaya. Saboda haka na yawa ya ila mala'ihi fa kana ce musu hal antum tastami'una, kuna saurare abin da ke Musa ke faɗa muku? Sai ce rabbul mashariqi wal maghribi in kuntum taqiluna. Ubangijin sammai da ƙasai kuna da hankali gaba ɗaya. Bayan ya gaya musu inna hadha rasulukum, wannan manzo na gaba ɗaya, inna hadha rasulu, wannan ainihin manzo ursula lakum aka ga innahu la majnun, mahaukaci ne, mahaukaci ne. Shine ya ce to rabbul mashriqi wal maghribi. In kuna da hankali kusa wannan da ya gabas ya yamma ya kudu ya arewa ya sama ya kasa shine ubangijin kuna hankali gaba ɗaya. To diga mashi gane ce mashi wallahi lan tahasta ilahan ghairi, idan ka riƙe wani Allah bayan na gaba ɗaya to zan kama ka al'ajal alan naka min masjunina, zan zaki cimma yan kurkun daure ka baki da halka da kai. A walau ita ka bishe mubin, ko da na zo maka da abu bayananne ayan alqur'ani gaba ɗaya, iji bai ayan kutumin sadiqin, zo da shi in kai mai kasa zo da abin ka zo shi. Ya zo mai sandan nan, ya zo mai da hannun nan. To a nan ne kasa aka samu tsada, aka sa rabuwan kai, wasu suka yi imani da ne Musa da dama, wasu kuma suka yi ƙin imani da shi. Har inda aka jefa wannan sanda aka ce to ai dan dabo ne, dan dabo ne, dan dabo ne, kamar sheshu da shi da Haruna wurin wasu ka tsare su gaba ɗaya, ka aika a tara maka ainihin as-saharata fil madain hashirin, a tattara su gaba ɗayan su su zo gaban ka, a zo a ƙure shi baki ɗaya. A sharafa nada ya ka kira gaba ɗaya, ya ce a taro mashi mutane gaba ɗaya, la miƙati wa ma'lum, zuwa ran sananne aka tara mutane baki ɗaya. Ala yawan nasu hal antum mujtami'una, kun taru tara mutane a walakanta ne Musa alaihi salatu wassalam. To yayin irin abun da yake yi, ce ku taru gaba ɗaya, yana yiwuwa la'alana, yana yiwuwa idan ainihin wayannan sahara suka ainihin rinjaye ne Musa gaba ɗaya, mu zama mu ne mutanen kirki gaba ɗaya. Saboda haka na ya tara su, suka ce mashi to kai muna da wani lada, aina alaina aina na al'ajar, muna da lada in muka zance mu ne galibi muka rija gaba ɗaya, alanta nan kuna shi gaba ɗaya, na kun min al-muqarrabin, kuna ci makusanta na gaba ɗaya. To duk wannan dai an zo an yi shi, mun kan shi baya. Ita ne Musa jewa ya ce a kuje jewa, suka jefa isyuhun, kowa ɗauro damin itace ya ɗauko gaba ɗaya, ga kuma ainihin haba'il, ga ainihin igiya an ɗauko aka watsa mai 40 duka suka cika baki ɗaya. Bayan sun cika wuraren baki ɗaya, Annabi Musa har ya ɗaya zuwa ce aka kai tsoro na ka anta la'ala, ya saki nashi gaba ɗaya, talaqab duk ta su gaba ɗaya, mafi kuna musu kai na ƙarya gaba ɗaya ta koma take. Sannan da suka tambayi shugaban su ya ce tana ciki, suka ce akwai alama ɗaya, ce to wallahi ku yi shi. Kasajar saji asara gaba suka sujada gaba ɗaya, qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa. Suka imani da Allah, ko amince da shi tun gabanin muku izini ba, ashe dama shine banku, shine babanku gaba ɗaya, wanda ya san da ku ainihin wato sihiri, shi yasa ku zo ka bulle kuka dabe da shi lokacin gaba ɗaya. To da sannu ku fa sawfa ta'lamuna, Za ku gane gaba ɗaya. A can wani ƙauli ya ce fa sawfa ta'lamun, za ku gane gaba ɗaya. Ayyuna ashaddu azaban, wai waye wane ne tsananin azaba, ni ko Allah ku? Za ku gane. Wanda wadi kenan gaba ɗaya. Ayyuna ashaddu azaban, wahi gaba ɗaya. Wannan kuma ce za ku gane ainihin kusu gaba ɗaya, sai na ainihin muku azaba, sai na yanke hannayenku min khilafin, sannan tsire ku da ainihin itacen dabino in kashe gaba ɗaya. Duk ya musu haka suka yi ba haka aka zauna. Musa da Haruna, Fir'aun duk za shi halakar da su ya kasa, za shi halakar da su ya kasa. Sai Allah ya ce bari mu jarrabe shi da ayoyi mu ganin ko ya tuba. Na farko da aya guda aka gwada mashi ne sanda ya ganta, na biyu ya ga hannu. To sai Allah saka musu da Nil gaba ɗaya sai koma jini. Bakin gulbin Nil gaba ɗaya kasu ko so nan manya-manyan ɓarami ne, Jehun, Saihun, Furat, Nil, manya-manyan ɓarami dukkan su da gidan aljanna suke zuwa, da gidan aljanna suke zuwa gaba ɗayansu. To Saihun, Jehun, an ce sai an je aljanna za a sha su. Nil shine wannan na Misira, duk ina gani babban gulbi bai kawo sai da rani, to Nil ne. Inda mana ya ga ya koma ya ja ba, Nil kenan yana shigowa ciki. To saboda haka na wannan mara da ya kai matuƙa, ya kai makura, yana takama da cewa shi ke da Nil, shi ke da kaza, shi ke da kaza, shi ke da kaza, to sai koma jini. In mutanen Bani Isra'ila suka yi ɗiban ruwa, sai su ɗiba ruwa. In mutanen Bani suka yi sai su ɗebo jini. Har ya kai bagen kai, sai a zo matan Bani Isra'ila ta gundo ruwa ta sha ta ƙoshi, wanda ya rage bakinta, in matan Bani kabila ya ta buɗe baki ta zuba sai kuma da jini. Suka dawo suka ce mishi kai Allah da kashi ina kiran ka, Allah ce ya ce na'am, ya ce Allah abin ka sauka mana fa ya wahala mu, ka yayi muna. Ya ce to kuje za a yayi. Dare ya tashi zuwa ɗakin nan Musa yake. Ya to komai ka san kawai na san gaskiya ne, amma in na bari na zubar da mutunci na an gama da gane. Roƙa min Allah ka ki yaye mana nan jinin, zan bi ka dan bani Isra'ila.
Mallam shi Fir'auna ke zuwa wurin.
In Allah su wallahi ya kobai ai barke shi aya tana gwada mashi ya koje sai ya tai aka yi ya hau bene ya ƙara bunƙasa. Ya kuwa gani aya ce alama kullaku ina Allah ban ga ku ne Allah ba ne. Allah ya ƙyale shi. Kaga ya shi ne ko? Sai aka saka masa kwaɗi. Kwaɗi, azaban kwaɗi ko ina. Ko to za ki duka sai ki dora kwaɗi. In ka ɗauki roba za ka zama sai kwaɗo shi ma ci baki. In an zo a tuka to su shiga cikin wuta su kashe wuta. Wallahi kuma sake dawo wurin kuma. Musa ya ce kai haƙuri, kai haƙuri, ka sani da mutuwa. In kai addu'a Allah ka yi mana wallahi zan bi ka. Da ban zan sako bari zan bi ka. An Musa roƙi Allah, Allah ya kuma ya dawo kuma yau. Ya ko gani ya ce to ai na haɗa muku ana rabu kuma ala. Ka ji bi kenan? Aka so kuma duk wani bi ne kwana 40 ne cikin kwana 8, kwana 8, kwana 8, kwana 8, kwana 8. Ko wani kwana 8 yake yana waƙa. Sai yayi. Aka zo da kwarkwata, kwarkwata mallam, kwarkwata. Ko ba ke buɗe sai kai ka kama kan tsanda kwan kana taunanta. Da ka buɗe zai cika maki kwarkwata. Ko ina ƙeya ka zama ƙeya ko? In miya ne shine, in tuwo ne, in shiga gada sai ka ci su shi. Ya tashi, ya tashi. Annabi za ta ce ka roƙa mana Allahnka. Zan mutu bai ci haka ya ci a ina faɗa maka yau da gobe ai zan zombi. Annabi Musa ya ce Allah ai aka yi. Kaji ku kenan.
Bai bari ba, aka sake sauko da fara, aka sauko da fari, fari tukuna fara fari. Ba ruwa malam, ko ina aka ɗauki ruwa. Aka ɗauki ruwa ba aka yi ta kira ba na rijiya, ba na ina ne, ba na Nil. To Allah wa ka ɗauki ruwan ka yi kaza kaza, sai aku bari za a samu. Dare ya dawo da Annabi Musa. Musa da Allah ka taimaka. Ya ce Fir'auna zo na maka zauna kai ka tuna kai ɗana ne ba. Kai ba ruwan ya da kamar da kai. Sai za a roƙa ya ce a to wannan yadda nake so da kai. Zan fita tun da asuba in je can bayan gari. Ka sa Allah ka sha da hadari. Hadari ne biyo ni ina tafiya in har in hau bene. Sannan ruwan ya zubo in ce ruwa ya nan ya nan ya nan. In ka haka shi kai nan bi ka. Kuma ne Musa mishi wallahi. Duk ya ƙara kawo cewa tun da asuba ya tashi wuce duk san shi an ce abu sa gagare, abu sa gagare ya gagare Musa. Duk sanda alfijir zai keto, ai zai keto, bai taɓa yadda shekara 400 alfijir bai taɓa haka na ba. To yasa ake buƙatar duk kowane mumini, kowane mumini in kana so ka samu rinjaye a duniya, kakka bari alfijir ya keto baka zaune, ko baka sallah, ko baka sallah, ka jarraba haka wannan sai ka gari ko a duniya, ko baka sallah. Ne za ga arna suka yi mutane, za ga mutane ƙarfe 4 ya kama gugun baki, ya kama ke, ko ba haka suke ba? Abubuwan suke zuwa in wannan ne, in ne kana ka tsara alfijiri ba ka bari kullu sai ba ce kana zaune, wallahi ba ka samu haɗari a duniya, ba ka samu shi. Shi kenan ya kwance to aka je aka roƙi Allah, ya je banga sai ga Allah ce ya to yana takama hadari ya biyo shi, ga ruwa ya biyo shi, bai wuce gaban shi ba, har ya zo a benen shi mutane ta kallo, aka sako ruwa ya ce ruwa su yi nan, ruwa mutane ta ihu, ta ihu, Allah Allah ya kawo ruwa, Allah ya kawo ruwa. Aka shuka mana, aka shuka mana, abin shuka ya samu, ya samu, ya samu, ya samu. Abu ya ka aka ɗebe, aka kai ruwa, aka sassa gaba ɗaya. Cikin lokaci kuna Allah musu haka. Ji ya gama wannan musu, wannan Musa ya gama shi. Ba irin shukan za a yi sai wata 6 ko a'a, shuka ne na yanzu yanzu ɗiba yanzu. Sai kuma ce musu ana rabu kuma ala. Yau ban yi gida gaba ɗaya. Sai Allah shi susuwa. Susuwa ta duk ta bice abu suka aje kaf gaba ɗaya, alkama ne, gero ne, ce gaba ɗaya, kuma saka sake dawowa ya sake roƙa ne Musa kuma. Annabi Musa ya roƙa masha Allah. Kuma Allah ya yi. Haka dai Fir'auna ya ce shi da aka amshi aya tara. Aya tara aka kama shi. Bai ba da gaskiya da Annabi Musa ba. Aya 9 curu gaba ɗaya. Sannan ne Allah ya ce to Jibril ka je wurin shi. Ka same shi. Ya je ya same shi, ce mashi na ruwan ka ce mai ruwa. Sana zo wurin ka ne ma wani sai a mutum sarki can da wani ƙasa inda mulkin ka bai kai can ba. To ni wannan bawa wani sarki ne. Ya ce zo wurinka, ya kawo ƙaran bawan shi wurinka cikin bayan shi. Shi mai arziki, shi ya ba shi kuɗi, ya ba shi iyali, ya ba shi dukiya, ya ba shi komai, ya ba shi gida, ya komai. Amma bawa nan na cewa shi daidai yake da sarkin nan, ɗaya suke. Shi ba komai da sarkin zama da mashi, kuma yana tara dukiyan shi, dukiyan shi ne, matan shi, matan shi ne. Ce shi sai shi bawan ya ce haka, ya ce to shi sarki ya tambaye ka in kai ne za ka yi da wannan kuma ya kai mai nan. Ya ce ai ne cikin ruwan ganin ni zan jewa shi nan zan jewa ya mutu gaba ɗaya. Sai to rubuta gaba ɗaya ta yi don kan mai gida na son rubuta ka ne. Kasa Allah ya ce wal qadir tanahu ala ilmin ala alamin. Na zamanin shi an ba shi ilimi mai yawa ba, mai yawa, amma na zamanin jama'a shi ba. Ya ba shi ilimi a taura da Linjiya shigantaka ne kurum ɗalibai na samu rayu rabu lahira ba. Shikenan ya rubuta ba Jibril.
Lokacin da aka bashi ayoyin tara duk ya yadda ya kauce musu, to lokacin yake ta ƙoƙarin ya zashi ya kashe Musa. Tun abu ya dai nisa, fa wallahu ila Musa, Allah ya wahayi ga Musa gaba ɗaya. Allah ya ce fa asar bi ibadi laylan innakum muttaba'una. Ka ɗauki ainihin bayana cikin dare ke fitar su gaba ɗaya, za a bi ku fita garin nan. Mutum 600,000 Annabi Musa ya su wanda suka musulunta, banda wani ke ƙauyuka da sauransu, in an haɗa nan sun yi da yawa. Wani ne ya su mutum 600,000 tsakanin maza da mata. Shine Fir'auna ya ɗauka sun je irin bugin da suka dawo ne, sai sun wuce. Shi ɗan ya zo yana ce Musa ya wuce, jama'a suka ce Musa ya wuce, jama'a gaba ɗaya ba su kuma dawo gaba. Inna haula ila shirzimatin qaliluna. Wannan ai mafi sharrin ainihin al'umma ne, ‘yan kaɗan ne za mu je mu make su gaba ɗaya. Ƙarsar Fir'auna da mada ina hashire shi a tara mutane gaba ɗaya. A zo za a bi su gaba ɗaya. Innahum lana laghaizun, sun musatar da mu, za mu je mu gaba gaba ɗaya. Da haznahu za mu riƙe su gaba ɗaya, mu halakar da su. Haushi ya kama shi, duk sarakunan shi ba inda ya bari, duk wani wanda aka san sarki ne wanda in Fir'auna ya mutu zai koma ya tsaya matsayin Fir'auna ya wuto, bai ba kowa bai biyo su gaba ɗaya. Allah ce kam tara komin jannat wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karim. Suka bar ainihin gonakinsu da abincinsu da kujerunsu da kuɗi da komai da gadajen sarauta su gaba ɗaya, suka Fir'auna gaba ɗaya. Wa rasana ha bani Isra'ila, Allah ce na gada wani sana duk abin suka bari baki da. Fa atabuhu mushriqin, suka fito suka da Musa lokacin rana billowa da safe suka bi shi gaba ɗaya. Ramara wa ashabu fir'auna Musa, yana mutane Musa suka tsinkayi ainihin ga Fir'auna zuwa gaba ɗaya. Qalu suka ce mashi inna la mudrakun, Annabi Musa an riske mu gaba ɗaya, an riske mu. Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdini. A'a ba da banza ina da agwangi na zai shirin da ni insha Allah ko wani gani. Allah ya ce fa azalafanahu, muka turo su sun mal'akarina, gashi suna isuwa ga Annabi Musa da jama'an shi, kuma an suka zo ma nan za su ma kai su ne gaba ɗaya. Sai da suna kallon su suna kallon su, fawana ila Musa maka ainihin aiko da Musa an alar bi asakal bahara, bugi wannan gulbi sannan gaba ɗaya, fanfalaka nan take bubuɗe gaba ɗaya, kana suna ashara firka, ya rabu ainihin wato kashi 12, ka ɗaurin azim, kai ka duki ne mai girma sama. Wata rakar arla ya bisa, ya bar kasa ga bushe. Ko da za a matan ba wata rana a ce wani wuri ne tun da ake duniya so ɗaya taɓa ganin rana bai kuma sa ganin rana ba har tashin kiyama. Nan ne inda Annabi Musa ya bi ran nan ne kaɗai wannan ya shi ga rana, ba nan kuma sake wannan bai kashe har tashin kiyama. Ko da ma tambaya wani wuri ne wanda ga rana so ɗaya bai sa ganin ta kuma har bisa yau, sai ka ce Nil ne, gulbin Nil ne aka buɗe 12, kowane shiga, kowane shiga, kowane shiga, kowane shiga, kowane shiga. Jama'a da Musa ma ainihin sau 12 ne, kowa bai hanyar shi, kowa bai hannun shi. Suka yi tafiya, suka ce sun yi rabi ciki, Fir'auna isowa ya iso kuma shi da ba a bi ta gabanka. Su wani mahaukaci ba a bi da maka ko? Eh, Allah ko yana da yana su? Eh? Allah ji kanshi, Allah mishe shi. To, shi gaba yake, ko da ya so ga gulbi, dokin shi sai ya gane ba hanya ba ne, ruwa ne. Ya matsa doki da shiga, doki ya shiga. Ashe ana jira ne har su za su fara ita. Sun fara ita, sun fara ita, sun fara ita, suna ita, suna fita. Na Musa dokin shi ya fara kya. Sai Jibril ya zo da godiya, ya zo ga dokin ga.
Sai waɗa ruwa, sai godin ga dokin ga goda ta ce to mace ma ta shiga ni ya bari in bi. Sai bi kaji na kuma ta suke kashe mu. Amma mace ma ta yi balantana ni? Ai sai bi. Fir'auna shi ma sai shiga. Aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, aka yi tafiya, suna kamar dutse ne, wannan ruwa ne san tsire kamar dutse ya koma kamar kankana. Su ja nai Musa ko suka shiga cikin wannan 12, wanga na kallon wancan na kallon har suka fita, su ko suka shiga wanga bai gani wanga, wanga bai gani wanga, wannan bai gani wannan. Sai da aka yi malam dawaki Annabi Musa sun fita kaf gaba ɗaya. Dokin da godin Jibril ta sa ƙahunta akan ganga za ta cira ruwa rufi. Fa'agaraqnahum ajma'ina, muka nutsa su gaba ɗayan su. To sai ko da nema Fir'auna ya kama habu ruwa na shiga, yana cewa ya za shi, ya za shi, sai Jibril ya miƙa takarda ce karanta, ya ɗago shi kan ruwa ya karanta, ya gani lalle ba shakka takardar wane ne ya ce to kai ne kana kai Allah ne yau. Sai ya sakai, sai kama ni amantu la ilaha illa ana yawwa ma amana bihi banu isra'ila. Ya ce wallahi sallahi a nan ne Jibril da ke ga manzo Allah, inda ka ga sanda na tura hannu na leƙo na ɗebo laka na watsa ma a baki don ga wani kalmar la ilaha illallah, annabi da kai dariya. Haka Jibril ga manzo Allah yana so ya huɗu da sai Jibril kwaso laka ya watsa ma ga baki, ai bai iya ko haɗin komai ba, nan ya mutu gaba ɗaya. Allah ya ce al yawma nunajjika wa badanika, yau za mu tsere da kai kawai da jikin gaba ɗaya, litakuna ayatan lil alamin, don ka zama aya ga mutane. Da akwai mutane ba su yadda an ce Allah, a ce Allah ya mutu, an san Allah bai mutuwa, to kuma a gaishe gungurun shi gaba ɗaya. Sai aka watso shi a gaishe fili, ka ɗauke shi suka sake dawo Misar, aka dawo da shi ko ya gan shi. Duk jama'an shi kowa aka zama mai ƙarfi ne ya mutu. An dawo jama'a Musa da kawai shi na aka feɗe cikin shi, aka cire hanji da anta da sube da komai, aka sa magani ya bushe, aka ɗinke shi gaba ɗaya, aka bar shi kan garin shi kwana. Yanzu haka ko gobe aka je a Misira za ka suke hoton shi na nan, za ka suke sandan nan a ne Musa tana nan, za ka suke abin nan tuntun abin ga alkib manzo Allah tana nan, kwallin sha manzo Allah tandon kwallin shi shi na duk a Misira gaba ɗaya. An musu akwatin na ƙare an sassa su gaba ɗaya. Kajin da aka halakar da Fir'auna. Nan sai ka je ka auna ka ga irin wahalar da Musa fa yi fa, ka duk irin kuma dauriyan da ya yi, kai ma din da kai mai dauriya, duk abin da ya zo mana in dai kana musulmi ka ɗauka wani imtihani da Allah ya maka dan zuwa gaba ya tsere da kai gaba ɗaya. To yanzu za mu zo insha Allah akwai sauran rayuwa wani sati mu gani shin bayan bani Isra'ila Allah ya bi da shi wannan bala'i sun tsaya kuma sun bi Annabi Musa ko ba su bi shi ba. Domin dama an ce da dama in ka ga mutum shi na cikin rana ka jawo shi ka kawo shi inuwa, in ba hankali kuma shi zai shaki mai shika rana. Wannan kusan Hausa na wannan ko? To da dama kuma haka ne, kai ka son ka taimaki mutum amma san da ya ga harka kuma sau lokacin sai ka zama kai da ka taimake shi bai da abokin gaba sai kai. Sai yake ga komai naka ya lalace shi kaɗai ne kuma wani abu. To haka bani Isra'ila suka yi ma Annabi Musa daga baya. Za mu zo in akwai sauran rayuwa ba gawa ke magana ba, za mu ci gaba da wannan in Allah ya da. Qul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.